Kotun ta ɗa'ar ma'aikata da ke zamanta a birnin tarayya Abuja a yau Alhamis ta dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, daga mukaminsa. Kotun dai yana tuhumar Muhuyi Magaji Rimin Gado da laifin karya ƙa'idojin gudanar da aikin gwamnati, haifar da rikici da yamutsi tsakanin ma'aikata, da kuma nuna son rai a sha'anin gudanar da ayyuka, sai kuma karɓar na goro da kuma wasu kyaututtuka daga mutane. Abubuwan da kotun ta ce ya karya ƙa'idojin aikin gwamnati. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da masu gabatar da ƙara suka roƙi kotun da ta dakatar da shi Muhuyi a matsayin shugaban hukumar har zuwa ƙarshen wannan ƙara, har zuwa ƙarshen shari'ar da zai kammala amsa tuhume-tuhumen da kotun ke masa. A nan dai kotun ta amince da neman ɓangaren masu gabatar da ƙara tare da umartar gwamnan Kano da kuma sakataren gwamnatin Kano da su ɗauki duk wani matakin da ya dace na wajen ɗauko wani babban ma'aikaci da zai mai gurbin shi Muhuyi nan take har zuwa ƙarshen wannan ƙara da za a kammala. Duk da yake dai har ya zuwa yanzu gwamnatin Kano a hukumance bata ce komai ba dangane da wannan al'amari. Sai dai wasu mabambantan majiyoyi daga gwamnatin ta Kano sun bayyana cewa akwai yiwuwar gwamnatin Kano ta ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci da kotun ɗa'ar ma'aikatan ta ƙasa ta ɗauka akan shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen Muhuyi Magaji Rimin Gado, duba da la'akari da akwai damar yin haka. Idan dai za a iya tunawa, a cikin watan Agusta na shekarar da ta gabata ne gwamnatin Kano ta yi karar gwamnatin tarayya gaban babbar kotun tarayya da ke nan Kano, a inda take zargin cewa tana amfani da sha'anin shari'a da kuma ƙarfi irin na waccan kotu ta ɗa'ar ma'aikatan wajen cin zarafi da kuma barazana ga shugaban hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe a nan Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, a wani yanayi da suke nema da kotun ta dakatar da waccan shari'a. Wanda kuma hakan ya biyo bayan wata gayyata tun da fari da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, ta aike wa shi Muhuyi da kuma hukumar da ke kula da sha'anin ayyuka da kuma bin ƙa'idoji har ma dai da yaƙi da rashawa ta ƙasa, wato ICPC, sai kuma waccan hukuma da ke kula da ɗa'ar ma'aikata, domin dai neman ba'asi dangane da yadda sha'anin ayyukan hukumar suka gudana a shekarar 2011 zuwa yanzu. A dai wancan lokaci mai shari'a Justice Faruku Lawan Adamu ya yi umarni ga waɗancan hukumomi na gwamnatin tarayya su uku da su dakata daga gayyata ko kuma bincike ko kuma kwama tambayoyi akan shi Muhuyi Rimin Gado, a wani yanayi da ake ganin tamkar an sa zare ne tsakanin Muhuyin da waɗancan hukumomi na gwamnatin tarayya. Har ma dai kotun ta yi umarnin cewa waɗancan hukumomi na gwamnatin tarayya da su dakata da tsoma baki akan duk wani abu da ya shafi hukumar da shi Muhuyi ke shugabanta a nan Kano. Wanda kuma kotun na bayyana cewar ta yi wannan umarni ne dogaro da wata shari'a da kotun kolin tarayyar ƙasar nan ta gudanar tsakanin wani mai suna Nwobike da kuma gwamnatin tarayya har ma da ita waccan hukuma ta EFCC, inda take bayyana cewa damar da doka ta bawa ita EFCC na gudanar da bincike ko kuma neman ƙarin bayanai daga wata hukuma an bayar da su ne a bisa ƙa'idance, ba wai ya shallake komai ba. A don haka ne ma, a cewar mai shari'a Justice Faruk Lawan Adamu, hukumar EFCC da ICPC da kuma ita hukumar da ke kula da ɗa'ar ma'aikatan ba ta da wani hurumi da za ta dinga tsoma baki akan abin da ya shafi hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe a nan Kano, tunda dai a cewar kotun, kotun koli ta gama komai. A don haka ne ma, dogaro da wancan hukunci da kotun kolin ta yi, mai shari'a Justice Faruk Lawan Adamu ya bayyana cewa sun yi umarnin da waɗancan hukumomi su dakatar da bibiyar da suke wa shi Muhuyi Magaji Rimin Gado. Abin da saurare a halin yanzu lokaci.